Li'ummai aka bari. ‘Yan uwa li'ummai aka bari. Shakikai kai aka bari mata. Ma'ana ga uwa, ga miji, ga li'ummai guda biyu, sai kuma ga ‘yar uwa shakikiya guda ɗaya. Matsalar farko kenan. Ga uwa, ga miji, ga li'ummai guda biyu, sannan ga shakikiya guda ɗaya. Yanzu shakikiya ba za ta yi musharaka da su ba, sai dai a mata aure. Mun fahimci wannan? Miji yana neman nisfi, shakikiya tana neman nisfi, uwa tana neman sulusi, li'ummai suna neman sulusi, domin ba wanda zai kori wani abu. Za a raba dukiya gida shida, saboda ga sulusi, ga sulusi, ga nisfi. Idan aka raba dukiya gida shida, sai aka ɗauki uku aka ba wa miji nisfinsa, aka ɗauki ɗaya aka ba wa uwa sulusinta, aka ɗauki uku aka ba wa ummai sulusinsu. Shakikiya kuma tana jiran nisfi. Nisfi. Na? Ummai sulusi ne. Biyu. An ba wa miji uku, an ba wa uwa ɗaya, an ba wa ummai biyu, kaga shida ya kare. Shakikiya kuma tana da nisfinta bai zo ba. Sai a yi aure matsala da nisfin shakikiya. Yanzu sai a sake wargaza matsala, sai a ce to nisfin shakikiya uku ne. Yanzu sai a wargaza abin, sai a mai da shi gida tara. Shi ne ake nufi aure kenan. Sai a ba miji uku, a ba uwa ɗaya, a ba da ummai biyu, sannan shakikiya sai ta ɗauki uku. Idan da shakikai mata biyu ne kuma, yanzu sulusani suke nema, sulusani shida kuma huɗu ne. Idan aka ba uwa uku, aka ba miji uku, aka ba wa uwa ɗaya, aka ba wa ummai biyu, shida ya kare. Ana neman kuma sulusani, sai a yi aure da sulusani su huɗu, sai zama 10. Idan ya zama 10, yanzu za a ba wa miji uku, za a ba wa ɗaya, uwa ɗaya, za a ba wa ummai biyu, za a ba wa kuma su shakikan nan huɗu. Idan da li'abbai ne mata, su ma za su zama haka ne a gurin shakikai ne. Idan kuka tuna a baya, mun ce uwa tana cin sulusi ko sulusi, sai a wasu matsaloli guda biyu da muka ce za su samu abin da ake kira sulusul baki. Aka ce banda wannan sai inda aure ya tauye ta. To wayannan suna daga cikin irin matsalolin da aure yake tauyewa, kuma wannan ba wai uwa kawai yake tauyewa ba. Ƙila lahunna, sai a musu aure. To ina ga matsaloli da muka karanta a yau, matsaloli ne guda biyu masu muhimmanci ga kowanne mu ya mai da hankali ya fahimta. Farko akwai matsala da ake kiranta mushtarika. Wanda mushtarika matsala ce wanda shakikai za su zo cikinta. Li'ummai na nan. Idan aka yi rabo aka ba masu farilla farillansu, kowanne ne suka samu. Shakikai sai zama to babu abin da ya rage wanda za su ɗauka. Shakikan nan maza ko kuma maza da mata. To a nan sai su jefar da gefen uba, sai su dawo gefen uwa, su haɗu da li'ummai, sai su yi tarayya a kan sulusin da li'ummai za su ɗauka. Sai muka ba da misali da inda aka mutu, aka bar miji, aka bar uwa, aka bar li'ummai, bayan li'ummai kuma sai aka bar shakikai maza ko shakikai maza da mata. Muka ce miji yana neman nisfi, uwa tana neman sulusi, li'ummai kuma suna neman sulusi. Da aka raba dukiya gida shida, aka ba wa uwa uku, aka ba wa miji kai uku, aka ba wa uwa ɗaya, sannan su kuma li'ummai aka ba su biyu, shakikai sai zama to babu abin da ya rage. Sai su zo su yi tarayya da li'ummai su raba wannan sulusin da li'ummai suka samu, babu lizzakari mislu hazzil unsayayn. Sai muka ce ga ƴan uwan da aka bari li'abbai ne ba shakikai ba ne. Sai aka yi wannan rabon aka gama. Yanzu su li'abbai ba za su yi tarayya da li'ummai ba, saboda uwarsu ba ɗaya ba. Mun fahimci wannan? Matsala ta uku ita ce ta aure da nake magana a kanta.
Nan kuma wanda aka bari ‘yan uwa shakikan mata ne, ko kuma ‘yar uwa shakikiya mace ce, ko kuma li'abbiya mace, ko kuma li'abbai mata. Wannan ma ba a mushtarika, ba a tarayya ciki. Abin da ake yi shine za a yi aure da farillan uwa da farillan wanda bai samu rabonsa ba. Sai muka ce a matsalar farko an bar miji, an bar uwa, an bar li'ummai, sannan sai aka bar kuma shakikiya mace. Miji yana neman nisfi, shakikiya tana neman nisfi, uwa na neman sulusi, li'ummiya, li'ummai kai suna neman sulusi. Muka ce za a raba dukiya gida shida, a ba wa miji uku nisfinsa, a ba wa uwa ɗaya sulusinta, a ba wa li'ummai biyu sulusinsu. Dukiya ya kare, shakikiya ba ta samu ba, farillan da kuma nisfi ne. Saboda haka sai a aulin matsalan da ukun shakikiya, sai zama to an raba dukiyar gida tara. Sai a ba wa miji uku, a ba wa uwa ɗaya, a ba wa li'ummai biyu, sannan shakikiya a ba ta uku. Idan da shakikan za su zamanto su biyu ne, nan kuma sulusani suke nema. Saboda haka za a yi auli da sulusani shida. Sulusani shida shine huɗu, sai a raba gida 10. Idan aka raba gida 10, sai a ba wa miji uku, a ba wa uwa ɗaya, a ba wa ummai biyu, kaga sun shige shida. Wannan hudun da aka yi auli sai a ba wa shakikai. Muka ce da li'abbai ne ma za su maye a wannan matsalan, haka zai zama to. Muka ce amma inda li'ummiya ta zama to ita kaɗai, sannan ga shakikai maza ko mata, shakikai maza da mata kai, to nan ba a musu tashrika, ba su wato tarayya. Sai a ba wa miji nisfinsa, a ba wa uwa sulusinta, a ba li'ummi ko li'ummiya sulusi, sauran ɗayan sai shakikai su ɗauka. A zaman asibi. Yana gani abin da muka faɗi a wannan wuri, muna fata Allah ya mana jagoranci ko mu fahimce shi. Abin da muka faɗe shi daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abin da kuma muka kuskure a halin bayani, muna roƙon Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Li'abbai ne su ne waɗanda, li'abbai maza.
Na.
Su ne waɗanda.